Tabbas mutumin nan ya cancanci a yaba mai. Bayan raga-raga da ƙasar da shugaban ƙasar Amerika da ringa yi da bara da yake ce da kuma shugaba, wato Prime Minister Isra'ila da yake ce mai muddin ya kuskure shigo birnin New York zai arrest nashi, har yanzu ya kasa shiga. To a yau ɗin nan ma ya sake wani abin a zo a yaba mai. Akwai wani parade da ƙasar Isra'il take gudanarwa duk shekara a birnin New York na parade. Wannan karin wannan Zohran Mamdani, kai, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ce ba za a yi ba, kuma ya soke shi, ya ce ba za a yi ba, kuma ta zauna. Sun fito suna nan ɗan tsirarin zanga-zanga. Ha ba ai bi izin lahi tukunna ma wai mutumin da ya kasa preventing ɗin ƙasarsa shine wai yake nema ya je ya juyi mulki a wata ƙasa. Ha ba ai ƙarya ce kawai. To yayi mana, ai da sai nuna ai Zohran Mamdani ɗan Shi'a ne. Ta yana wani gari ko yana wata duniya har ya bari ɗan Shi'a ya zo ya karɓi birni mafi arziki a duniya a ƙasarsa, kuma ya bashi, kuma gashi yana nema ya zama mai ciwon kafa. Allah ya samu dace.
Ƙasar Amerika, wato Donald Trump, ya sake ɗaukar ɗamarar yaƙi da ƙasar, wato Jamhuriyar Musulunci, inda ya ce sai ya yaƙe ta sakamakon cewa har yanzu an zauna da Jamhuriyar Musulunci ba a cimma matsaya ba. Don haka yau ya tabbatar da cewa ya fitar 28 ga wata 4 a 2026, ya sake ɗaukar ɗamarar yaƙi da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Don haka zai yaƙe ta kuma da manufofinta dukka zai yaƙe ta, sai ya tsayar da ita. Middle East gaba ɗaya zai amfani da ita, zai yaƙi wato Jamhuriyar Musulunci. Don haka ba gudu ba ja da baya, sai ya yaƙe ta. To na san cewa su ma za su fidda martani akan abin da ya faɗa. To Allah ya sa mu dace. A yi following, a yi liking, a yi sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci da faɗakarwa. Mun gode.
Ina dubawa na ga labarin cewa wai Isra'ila ta kai farmaki kuma ta yi nasarar kashe sakataren tsaron Iran, wato Ali Larijani. Sai na ji na kasa sukuni, hankali na tashi, na ma kasa bada labarin. Sai kawai yanzu ina ƙara dubawa sai na ga Ali Larijani, sadaukin Allah, yana live. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara kare mana su, Allah ya ƙara kare mana su, Allah kuma ya ƙara ƙyanƙyasar mana miliyoyin irinsu a Jamhuriyar Musulunci da sauran ƙasashen Musulunci waɗanda suke da dabaru da wayo da kuma kishin addini.